Wanda ya mutu ranar Juma'a shine jerin mutane na uku waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da labari cewa waɗannan ba za a tambaye su a cikin kabari ba. Ya zo a cikin hadisin Abdullahi dan Amru, Allah ya ƙara masa yadda, hadisin da yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa: ma min muslimin yamutu yawmal juma'ati aw lailatal juma'a, babu wani musulmi da zai mutu a daren juma'a, a ranar juma'a ko daren juma'a, illa waqahu Allahu fitnatal qabri, sai Allah ya ba shi kariya, ya tsare shi daga fitinar kabari. Kaga mutuwa ranar juma'a ko daren juma'a yana cikin abin da Allah yake ni'imtawa wasu daga cikin bayinsa, cewa in sun mutu a wannan to ba za a jarrabe su ba a cikin kabari. Wanda ya mutu ranar juma'a shine jerin mutane na uku waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da labari cewa waɗannan ba za a tambaye su a cikin kabari ba. Ya zo a cikin hadisin Abdullahi dan Amru, Allah ya ƙara masa yadda, hadisin da yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa: ma min muslimin yamutu yawmal juma'ati aw lailatal juma'a, babu wani musulmi da zai mutu a daren juma'a, a ranar juma'a ko daren juma'a, illa waqahu Allahu fitnatal qabri, sai Allah ya ba shi kariya, ya tsare shi daga fitinar kabari. Kaga mutuwa ranar juma'a ko daren juma'a yana cikin abin da Allah yake ni'imtawa wasu daga cikin bayinsa, cewa in sun mutu a wannan to ba za a jarrabe su ba a cikin kabari. Wanda ya mutu ranar juma'a shine jerin mutane na uku waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da labari cewa waɗannan ba za a tambaye su a cikin kabari ba. Ya zo a cikin hadisin Abdullahi dan Amru, Allah ya ƙara masa yadda, hadisin da yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa: ma min muslimin yamutu yawmal juma'ati aw lailatal juma'a, babu wani musulmi da zai mutu a daren juma'a, a ranar juma'a ko daren juma'a, illa waqahu Allahu fitnatal qabri, sai Allah ya ba shi kariya, ya tsare shi daga fitinar kabari. Kaga mutuwa ranar juma'a ko daren juma'a yana cikin abin da Allah yake ni'imtawa wasu daga cikin bayinsa, cewa in sun mutu a wannan to ba za a jarrabe su ba a cikin kabari. Wanda ya mutu ranar juma'a shine jerin mutane na uku waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da labari cewa waɗannan ba za a tambaye su a cikin kabari ba. Ya zo a cikin hadisin Abdullahi dan Amru, Allah ya ƙara masa yadda, hadisin da yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa: ma min muslimin yamutu yawmal juma'ati aw lailatal juma'a, babu wani musulmi da zai mutu a daren juma'a, a ranar juma'a ko daren juma'a, illa waqahu Allahu fitnatal qabri, sai Allah ya ba shi kariya, ya tsare shi daga fitinar kabari. Kaga mutuwa ranar juma'a ko daren juma'a yana cikin abin da Allah yake ni'imtawa wasu daga cikin bayinsa, cewa in sun mutu a wannan to ba za a jarrabe su ba a cikin kabari. Wanda ya mutu ranar juma'a shine jerin mutane na uku waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da labari cewa waɗannan ba za a tambaye su a cikin kabari ba. Ya zo a cikin hadisin Abdullahi dan Amru, Allah ya ƙara masa yadda, hadisin da yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa: ma min muslimin yamutu yawmal juma'ati aw lailatal juma'a, babu wani musulmi da zai mutu a daren juma'a, a ranar juma'a ko daren juma'a, illa waqahu Allahu fitnatal qabri, sai Allah ya ba shi kariya, ya tsare shi daga fitinar kabari. Kaga mutuwa ranar juma'a ko daren juma'a yana cikin abin da Allah yake ni'imtawa wasu daga cikin bayinsa, cewa in sun mutu a wannan to ba za a jarrabe su ba a cikin kabari. Wanda ya mutu ranar juma'a shine jerin mutane na uku waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da labari cewa waɗannan ba za a tambaye su a cikin kabari ba. Ya zo a cikin hadisin Abdullahi dan Amru, Allah ya ƙara masa yadda, hadisin da yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa: ma min muslimin yamutu yawmal juma'ati aw lailatal juma'a, babu wani musulmi da zai mutu a daren juma'a, a ranar juma'a ko daren juma'a, illa waqahu Allahu fitnatal qabri, sai Allah ya ba shi kariya, ya tsare shi daga fitinar kabari. Kaga mutuwa ranar juma'a ko daren juma'a yana cikin abin da Allah yake ni'imtawa wasu daga cikin bayinsa, cewa in sun mutu a wannan to ba za a jarrabe su ba a cikin kabari. Wanda ya mutu ranar juma'a shine jerin mutane na uku waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da labari cewa waɗannan ba za a tambaye su a cikin kabari ba.
Ya zo a cikin hadisin Abdullahi dan Amru, Allah ya kara masa yadda, hadisin da yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa: ma min muslimin yamutu yawmal juma'ati aw lailatal juma'a, babu wani musulmi da zai mutu a daren juma'a, a ranar juma'a ko daren juma'a, illa waqahu Allahu fitnatal qabri, sai Allah ya bashi kariya, ya tsare shi daga fitinar kabari. Kaga mutuwa ranar juma'a ko daren juma'a yana cikin abin da Allah yake ni'imtawa wasu daga cikin bayinsa, cewa in sun mutu a wannan to ba za a jarrabe su ba a cikin kabari. Wanda ya mutu ranar juma'a shine jerin mutane na uku waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da labari cewa waɗannan ba za a tambaye su a cikin kabari ba. Ya zo a cikin hadisin Abdullahi dan Amru, Allah ya kara masa yadda, hadisin da yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa: ma min muslimin yamutu yawmal juma'ati aw lailatal juma'a, babu wani musulmi da zai mutu a daren juma'a, a ranar juma'a ko daren juma'a, illa waqahu Allahu fitnatal qabri, sai Allah ya bashi kariya, ya tsare shi daga fitinar kabari. Kaga mutuwa ranar juma'a ko daren juma'a yana cikin abin da Allah yake ni'imtawa wasu daga cikin bayinsa, cewa in sun mutu a wannan to ba za a jarrabe su ba a cikin kabari. Wanda ya mutu ranar juma'a shine jerin mutane na uku waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da labari cewa waɗannan ba za a tambaye su a cikin kabari ba. Ya zo a cikin hadisin Abdullahi dan Amru, Allah ya kara masa yadda, hadisin da yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa: ma min muslimin yamutu yawmal juma'ati aw lailatal juma'a, babu wani musulmi da zai mutu a daren juma'a, a ranar juma'a ko daren juma'a, illa waqahu Allahu fitnatal qabri, sai Allah ya bashi kariya, ya tsare shi daga fitinar kabari. Kaga mutuwa ranar juma'a ko daren juma'a yana cikin abin da Allah yake ni'imtawa wasu daga cikin bayinsa, cewa in sun mutu a wannan to ba za a jarrabe su ba a cikin kabari.